Alaihi wasallam da wannan sifar, hakika ya ci zarafinsa, ya keta alfarmarsa, ya raunana sha'aninsa. Alkali ya yi hukunci a kansa bayan yi masa izari da ɗaukan dukkan matakai na hukunci akan hukuncin kisa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa katari da wannan. Allah ya bashi ladan wannan hukunci da ya yi. Ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma hadha faqad qada ma alaihi. Wannan ya wajabta, ya cika abin da Allah ya ɗora masa. Allah ya bashi matsayi kan cewa ya hukunci da, ya san gaskiya kuma ya hukunci da ita, kuma haka ya yi. Tun da aka yi wannan hukunci ake kai komo, ana tuhumar wannan hukuncin, bal ana tuhumar dokar da ta ɗauki cewar keta mutuncin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam laifi ne. A yanzu an ɗaukaka ƙara, an ɗaukaka ƙara, ana zargin ita kanta dokar, wanda yake doka ce ta shari'ar musulunci, wanda al'umma sun yi ijma'i akan cewar keta mutuncin, zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aibata shi kafirci ne. Saɓanin kawai da suka yi shine cewar za a ba mutum damar tuba ko ba za a ba shi damar tuba ba. Ilahirin malamai in banda Abu Hanifa sun ce ba za a ba shi damar tuba ba. Ba za a ba shi damar tuba ba. Shi ma Imam Abu Hanifa ga wanda yake zimmi ne, shine wanda ya togace hukuncinsa. To yanzu ita kanta dokar ita ce ake ƙalubale. Dokar nan daga shari'ar musulunci aka yi bisa ƙa'idodi na shari'ar addinin musulunci, wadda ta bama damar kowace jiha ta yi dokoki na laifi wanda majalisar su za ta tabbatar. Kuma majalisa ta jihar Kano ita ta yi wannan doka a shekara ta 2000. Yanzu ana ƙalubalen wannan doka ne kan cewar ta ci karo da tsarin mulki, ta ci karo da haƙƙin ɗan adam, ta ci karo da adalci. Kafiri idan ya faɗi wannan, dama kafiri kafiri ne, amma dukkan musulmi da ya tafi akan wannan, hakika ya warware imaninsa. Domin duk wanda ya ce wani yana da haƙƙin wato ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya aibata shi, ko ya masa izgili, to wannan ya halatta abin da Allah ya haramta. Duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta yana sane, to hakika wannan ya warware imaninsa. Don haka wannan doka da aka ɗauka, gwamnati ta yi hattara, masu shari'a su yi hattara, lauyoyi su yi hattara. Sun zo ƙofar rabuwa da Allah, sun zo ƙofar kutsawa cikin halaka. Su yi hattara. Sha'anin Allah, sha'anin Allah, duk wanda ya yi wasa da sha'anin Allah, Allah ba wasa ba ne. Inna batsha rabbika la shadid. Jama'a, kuna ganin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya durƙusar da duniya baki ɗaya, ya nuna ikonsa akan halitta. Kuma wannan ba abu ne wanda yake kaɗan ba, ba abu ne wanda yake mai gagara ko mai girma a wajen Allah ba. Duk wanda ya ce zai yi fito na fito da Allah, da wanda suka saurara masa suka ƙyale shi, to ga sunan ga Allah. Mu ba za mu saurara ba, mun yi wajibinmu. Muna sake kira ga gwamnati, musamman ofishin Attorney General, su hattara. Muna kira ga lauyoyi na musulmi su zage dantse, su yaƙi domin kare addinin musulunci, domin kare shari'ar musulunci. Wannan abin da ake ce ma repugnancy test, wanda ake so a gurfanar da shari'ar musulunci gare ta, wajibi ne musulmi mu tashi mu taimaki addinin Allah. Duk wanda ya taimaki Allah, Allah zai taimake shi. Waɗanda kuma suke ganin cewar suna fafutukan neman haƙƙin ɗan adam, za su yaƙi domin tabbatar da haƙƙin ɗan adam yayin da za a rusa abin da yake zai kawo zaman lafiya a cikin al'umma, to su sani hatta ƙa'idar zamantakewa na tsarin mulki sun warware shi. Domin abin da wannan cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba matsala ce kawai ta addini ba, matsala ce ta zaman lafiya. Matsala ce ta zaman lafiya. Kuma 'yan sanda sun yi daidai yayin da wanda ya yi wannan suka kama shi, suka gurfanar da shi gaban shari'a.
Domin idan aka ƙyale mutane, idan aka ƙyale mulhidai waɗanda suka samu ɗaurin gindi da goyon bayan dujalawa, idan aka ƙyale su suna fita suna faɗan abin da suka so domin cin mutuncin da cin zarafin addini da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ba za a samu zaman lafiya a cikin al'umma ba. Ba za a samu zaman lafiya a cikin al'umma ba. Kimar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi kimar uba, ta fi kimar uwa, ta fi kimar dukkan mutane. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayanku ba zai yi imani tabbatacce ba har sai na fi soyuwa a gare shi bisa ɗansa da mahaifinsa da mutane baki ɗaya. Wannan ƙoƙarinmu kenan, buƙatanmu kenan, roƙon Allah muke ya ba mu wannan, abin da muke nema kenan. To sannan kuma a ce za a taɓa shi mu ci gaba da rayuwa, ya zamanto rayuwa ta zamanto normal. Rayuwa ba za ta taɓa zamantowa normal ba a taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ba za ka zauna lafiya da wanda ya zagi iyayenka ba, saboda haka ba za ka zauna lafiya da wanda ya keta mutuncin annabi, ya zagi annabinka sallallahu alaihi wasallam ba. Sai a zagi iyayenmu a zauna lafiya, amma ba za a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zauna lafiya ba. Sai dai matakin da za a ɗauka mataki ne na shari'a. Yanzu abin yana hannun shari'a, an gurfanar da magana gaban shari'a. Dama ce wanda yake wajibi mutum, wato mu tashi mu jihadi da alƙalaminmu da harshenmu da hujjarmu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, jahidul mushrikina bi amwalikum wa aqlam wa alsinatikum wa hujjatikum, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Wato ku yi ƙoƙari wajen jihadin waɗanda suke mushrikai da dukiyoyinku da harsunanku da kuma hujjojinku. Saboda haka muna ƙara kira da a dubi wannan abin da kyau, a duba shi ta fuskar zaman lafiya. Haƙƙin zaman lafiya, tsare zaman lafiya yana hannun gwamna. Shi ne chief security officer a kowane jiha. Ya kamata ya kalli wannan abin da kyau, ya kamata ya nutsu. Ba siyasa ba ce, ba ƙoƙarin yardar da waɗansu mutane ba ne, ƙoƙarin sauke amana ne. Kuma kafin nan ma gabaki ɗaya, ƙoƙarin tsare amanar Allah da amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da amanar muminai. Za a koma ga Allah, saboda haka ai tanadin haɗuwa da shi. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل اللهم من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وانصرنا على من عادانا. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.